Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu sauraronmu da kuma kallonmu a wannan kafa ta yada labarai. A wannan rana ta Laraba, 7 ga watan Satumban shekara ta 2022, daidai da 11 ga watan Safar, hijira 1444, muna wannan majalisa mai albarka ta malamai, wato Majalisar Shura ta Jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin Malam Abubakar Aliyu Fari, inda wannan rana majalisar ta zauna kuma ta tattauna muhimman batutuwa da dama, wanda a daidai wannan lokaci za mu ji bayanan, wato za mu ji bayanai daga shugaban majalisar ta Shura, Malam Abubakar Aliyu Fari, inda zai bayyana abubuwan da wannan majalisa ta tattauna a taƙaice. Kamar yadda masu kallonmu da kuma sauraronmu suka sani, wannan majalisa mai albarka duk wata tana zaunawa ta tattauna. Al'adar ta ce kuma bayan tattaunawar za ta kira 'yan jarida domin bayyana musu abubuwan da wannan majalisa ta tattauna wanda ya shafi al'amuran yau da kullum na rayuwar al'ummar jihar Zamfara.
Zauna tare da dukkan mambobi, ko ce mafi yawan mambobi. An tattauna akan al'amurra waɗanda sun ka shahi addinin Musulunci da kuma ita wannan jiha tamu da al'umma baki ɗaya. An tattauna akan muhimman abubuwa da abin da zai jawo hankalin wato al'umma, musamman matasa a cikin wannan jiha tamu, bisa wani irin rango da sun ka faɗa na miyagun ayyuka, shaye-shaye, ɗauke-ɗauke, sace-sace. To akan wannan yau kiran yake. Muna ganin wannan in mun ga laifin yara matasan da ka wannan aiki, to mu waiwayo wajen shugabanninsu, mahaifansu. Shin ya an ka yi su uwayensu ko magabatansu sun kai sakaci, sun ka ƙyale su sun ka faɗa a cikin irin wannan mummunan aiki? Saboda shi yaro, ko a ce matashi, tun da yanzu sun yi ta zangon a ce masu yara, sun kai matasa waɗanda ana ganin nan gaba za su mallaki hankalinsu, amma kuma sai gashi al'amari yana ƙara lalacewa, ana samun abubuwa asha iri-iri tana gudana, yawan fyaɗe, yawan sace-sace, ko ta wani lungu ko ta wani sashi abin ga haka yake. Wato ana gari kuma da daji, ba ya tsaya gari ba ko kuwa tsaya daji. Ko ina waɗannan miyagun abubuwa na shaye-shaye sun game, musamman su shaye-shayen nan su ka aza su zuwa sauran waɗannan miyagun laifuka na sace-sace, fyaɗe-fyaɗe ga mataye da sauran miyagun al'amura. To duk ba abin da ka kawo su ille shaye-shaye. Kamar yadda an ka sani cewa giya ita ce duk uwarsu. To haka nan waɗannan da ta na haihu a matsayinta, su shaye-shayen ƙwayoyi, su taba, su menene, to duk ɗiyanta ne, duk da ita ababba. To duk abin da taka sa wanda ya sha ta yi, to su ma wanda duk ya sha waɗanga abubuwan kayayyakin maye zai faɗa cikin wannan mummunar ta'asa. To saboda kan wannan ne muka kira ga magabatan su waɗannan matasa da sauran wanda suka saurari, a don Allah a kira su, a jawo hankalinsu ga nisantuwa irin waɗannan abubuwa na shaye-shaye wanda zai ɗauki yara zuwa abin da bai dace ba. To ba ya tsaya ga su magabatan yara ba, muna roƙo ga ita jami'an tsaro, jami'an tsaro su shigo cikin taimakawa bisa tarbiyyar matasa, domin su jami'an tsaro su sun san lungu-lungu inda waɗannan ɓata gari suka zama suna irin wannan ɓanna tasu. To ashe to in an ga hukuma ta shigo, to kaga ana samun ko abin bai an bashi ba, an samu raguwar shi ƙwarai da gaske. Kaga ashe gyaruwarsu, to wannan riba ce gare mu da su magabatansu, su kansu yaran. Ɓacin su ɓaci ne wato ga al'umma, kuma musiba ce wadda ta zan ba za ta tsaya gare su ba ko ta tsaya ga magabatansu, za ta shahi kowa. Don idan sun ga ɓannarsu ta zo ba su tara, Ba wai nakan ko nasu in suna cikin wannan hali suna iya aikata ma abin da bai dace ba. Sace-sacen ga ko shi matashi ko uwa ta aje waya gani yana ɗaukewa, ko ta uba ne ya gani shi na ɗaukewa. Cikin gidansu duk wanda ya ga wani abu, in dai zai samu kuɗi da shi ya tai a shatai, shi na iya ɗauka. Saboda haka ashe kaga a taimaka a kashe mahaukacin kare ya wajibi ne. Tun da ya zan abin ga ya zan game gari, to ko duk wanda adda hannu a ciki ya taimako bisa a samu kyautatuwar matasanmu a cikin wannan jiha tamu, domin al'amari su yi kyautu, mu samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ku sani shi idan matashi ya gyaru, to kaga shi zai jawo 'yan uwa ne waɗanda a cikin shiriri ta su ma Allah shirya su, su dawo na kirki. Kamar yadda wani mutum mugu guda yana iya ɓata 10 a cikin shiya ko sama da haka, saboda zai jawo su nuna masu jin daɗin da a ciki da wahala wadda ya kai ciki, da jawo hankalinsu da irin abin da yaka samuwa wurin 'yan sace-sace ne, ya su ma ya aza su bisa wannan hanya. Kamar yadda an ka sani, duk wanda ya zai shina cikin wata asha a cikin matasa, za ka ga abin da shi ka biɗa abokan yi. Duk mai wata ɓanna, to shi na neman abokan yi. To akan haka da Allah muna kira ga duk, wato ga duk wanda abu ya shafa, uwayen yara ne, maga'isansu ne, jami'an tsaro, ka tai ofis, ka tai kasuwar ka sai da kwanciyar hankali. To za ga muna roƙo ga Allah, Allah kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin jihar mu da sauran jihohin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.